Kasancewa a gidan wannan talabishin namu mai albarka na Bahaushe TV 24. Yau ma kamar kullum a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu sharhi ne akan tallace-tallace da barace-barace waɗanda yara ke yi a wannan lokaci. Hakika tallace-tallace da barace-barace da yara kan yi na kawo gobe mara amfani. Duk da cewa samun ilimi a wannan zamani ya zama abu mai matuƙar wahala tun da kan Arabic har zuwa bokon. Yana da kyau al'umma su sani cewa wannan matsala ce da ta shafi 'ya'yan talakawa, ba 'ya'yan masu kuɗi ba ko 'ya'yan masu mulki. Duk da haka, iyaye ku ƙara dage dantse gurin tarbiyyar 'ya'yanku saboda kar su zama 'yan bangar siyasa ko kuma 'yan shaye-shaye. Yanzu idan muka yi duba akan ilimin firamare, domin shine tushen farko na fara karatu, za ka ga abin ya zama sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi kuma har yanzu gwamnatin ta kasa ɗaukar mataki akan ilimin firamare saboda ba makaranta ba ce ta 'ya'yan masu hannu da shuni ko 'ya'yan masu mulki. Kar dai ku manta, kuna samun wannan labarai ne a cikin sabon shirinmu mai suna A Feɗe Biri Har Wutsiyarsa, wanda yake zo muku duk ƙarshen mako a gidan wannan talabishin namu mai albarka. Mun gode, ku biyo mu a cikin shirin.